Assalamu alaikum mutanen Nijar gabaki ɗaya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ina mana addu'a Allah ya ba mu shugaban ƙasa na kirki na gari. Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi. Amma abin da nake so mutane ku sani, 'yan Nijar, mu ke cutar kanmu da kanmu. Harkar siyasan nan, idan mutum ya baka kuɗi, ka amshi abinka, ba haramun ba ne ka canyi. Amma kuma bai da ikon ya tursasa ka abin da baka yi niyyar zaɓa ba, ya sa sai ka zaɓe shi. Wannan in kai haka nan, kai ka cuci kanka da kanka, kuma kai Allah zai tambaya. Kenan dan mutum ya baka kuɗi ko bai baka ba, in dai ka gani na da alamu, sai in ce alamu, tunda babu wanda ya san adadi in ba Allah ba. Ba wanda ya san cikakken shugaba nagartacce mai adalci da riƙon amana sai Allah. Kenan dole in ce alamu, wanda ka gana alamu zai iya abu na alkhairi, sai ka jefa mashi, kuma ka ci gaba da addu'a Allah ba shi ikon cika alƙawarin da ɗaukan ma talakawa ne. To, a duk duniya dai kun san cewa Nijar ita ce baya yanzu wurin talauci. Shugabannu da muke cewa ku taimaka ku mana adalci a rayuwa, ba ca mun kai ku ba mu kuɗi ba. Abubuwa za ku mana na ci gaba. Ta fannin tsaro babu tsaro. Nan ka ga akwai buƙatar gyara Nijar, babu tsaro yanzu. To me kawo wanga abu? Sakakacin ku. Sannan ba mu san Boko Haram ba. Labari muke ji. Yanzu kuma ai kawai ya wuce shi ma an ce magayi ya wuce labari, tunda mun ga abu da suka yi kuma suna ma suka yi. Nijar ƙasa ce wadda take buƙatar a natsu, a ajiye hankali, a yi aiki cikinta na gari, tunda ƙasar Nijar ba wuri guda ba ne ke da man fetur. Muhammadu Isu, inda ana da kishin Nijar, na rantse da Allah da Annabi, da yanzu duk inda adda wani mai Nijar, duk inda adda wani mai rijiya ta mai wanda ake zaton a samu mai, wallahi da yanzu an buɗe shi a Nijar. A ce wai tun shekara 10 kai ka zo baka yi komi ba, wai sai wanda Baba Tanja ya yi shi ɗai kawai, kuma da ya shi bawan Allah bai ci amfanin shi, ku kuka ci amfanin shi, ku ne kuka ci amfanin shi, kuma kun zo kun samu kuɗi kun ƙi taimaka ma talakawa, sai Allah ya tambaye ku. Inda ya kamata, abin da ya kamata kuma 'yan Nijar, inda kun yi da yanzu duk wani ɗan Nijar ya koma Nijar shekara 10 da kai kana mulki. Ko ba mu koma duka ba, da yanzu Nijar, tunda yanzu wanda ke waje, mutanen ƙasar Nijar wanda ke ƙasashen duniya sun fi wanda ke cikin Nijar yawa. Yanzu wanda ke cikin Nijar masu yawa 'yan Nijar mata da tsohi, amma matashi dai wallahi 'yan guda guda ne masu 'yar sana'a, ko su ga su nan dai kawai dai. Sai ga mutum ya kwashe shekara 20, 25 yana kasuwa, ga nan shagon bai mutu ba kuma ga shi nan dai kawai, saboda komai sai a hankali. Ka gani. Talakawa, ku san abin da kuke yi. Ku ne ake komi an kai, wallahi ku gare ku ya fi matsala. Ku san aikin da kuke, in za ku zaɓe a bar ba ku 'yan jikuna ku ta yi, an ba ki ɗan zani guda ko 'yan jaka, irin ki ya ruhi a mu sai wani sai wani. Ku san aikin da kuke ba ne shi yasa. Mu da muke hitowa muna wa ga magana yanzu ma wanda ke cikin Nijar, kai wallahi komi karatunka. Duk Allah ya sa a ce ka gama karatun duniya, ka gama karatunka, duk karatun da kai wallahi in dai baka yawo ba, in baka yi taɓa ƙasashe, wallahi akwai sauran jahilci kanka. Ni yanzu ne yarda da cewa yawon duniya shi ma karatu ne. Ni ƙasashen gari nake gani, ban taɓa ganin ƙasa wadda ta koma baya ba mai ɗimbin talauci, wallahi kama da Nijar. Ko da a ce Saboda wannan abu 'yan Nijar, ko don saboda wannan ya kamata a ce kun tsaya kun yi tunani, ku zaɓi shugaban ƙasa wanda zai shidda muku ƙasarku daga cikin wanga halin wanda take ciki. Ku tsaya ku yi tunani da kyau, ba tilasta ku aka yi ba. Ku tsaya ku zaɓi shugaban ƙasa wanda zai muku adalci a rayuwa, shine kawai abin yi. Amma wanga sun yi shekara 10 ba su yi komi ba, wai kuma yanzu kuma kalima partin su waye waye waye, sai Bazoum, sai Bazoum, sai wani ne. Wallahi ku san aikin da kuke yi. Ni ba cikin kowa, ba na cikin kowa, amma Bazoum sun yi mulki na gani shekara 10 ba ko abin da suka tsinana. Don shi ya zan goyi bayan su? Da sun yi wani abin kirki ne ko wani abinci shi, sai in ce a sun yi abu kaza, sun yi abu kaza. Da kayan magana sai ce maka sun yi hanya, wai sun yi otal. To wannan abin ne zai taimaka ɗan talaka? Eh, ni yau sai su ce a an gyara Niamey, an yi waye waye Niamey. To Niamey da an gyara ta, mu ina ruwanmu? Ina ruwanmu da an gyara Niamey? Menene namu ciki? Sai in shekara 5 ban ma zo Niamey ba, ban ma bi hanyar wajen ba, ni da ma ke ta. To balle ɗan ƙauye wanda ma ba ruwan shi, shi ba ma ba inda yake. To shi hanya ma da shi bai ma san amfanin ta ba ma. Ƙauye, dan Allah shugabanninmu, kuma 'yan ƙauye likitoci, ku ba 'yan ƙauye wuta da ruwa. Wallahi in kun ka musu wanga abu, na rantse da Allah a samu ci gaba. Su kaɗai ma kuka yi, wallahi a samu ci gaba. Duk shugaban ƙasar da zai zuwa Nijar ba zai bari a samu wuta a kowane saƙo ba a Nijar, ba zai bari a samu ruwa ba a kowane saƙo a Nijar, ba zai bari likitoci ba sai aiki yadda ya kamata a Nijar, ba zai ba da magani ga yara ƙanana ba 'yan shekara 5 yanda Baba Tandja. Ubangiji Allah, in dai mutum duk shugaban ƙasar da zuwa cikin Nijar ba zai irin wannan aikin ba, ya Allah, dan darajar manzo Allah, Allah kada ka ba shi ikon riƙe Nijar. Allah ka ba wanda ke da tausayi riƙon Nijar, wanda zai yi mana adalci a rayuwa. Allah ka ba shi riƙon ƙasa. Amma duk shugaban ƙasar da ba zai iya imani ba, ba zai iya tsaya ba ya yi adalci a rayuwa ta, ba ya da imani, idan ya hau ya mance da talaka, ba san aikin da yake yi ba, dukiya da mulki sun rihe mai idanu, to Allah kada ka ba shi shugabanci kawai. Ko da ɗan uwana ne, ko da uwa guda muka yi to kai ni ɗan uwana wanda muka yi to guda, uwa guda, wanda shi ma in dai ba zai imani ba, in dai ba zai adalci ba, to kada Allah ka ba shi shugabanci ko wani iri ne. Ko da uwa guda muka yi to da kai, in dai ba za ka yi adalci ba, in dai ba za ka yi adalci ba ga al'umma da kake jagoranta, to kada Allah ya baka shugabanci ko da wani iri ne. Shugabanci in baka adalci, ai bala'i ne, bala'i ne a gare ka. Kuma sai Allah ya tambaye ku, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Ba dai ba ku adalci ba, ba ku adalci, duk mutane kun sai kun gane sha'iruwa ne da ku ga Allah. Ai Allah ai ba a zalimin sarki ba ne, kuma yana kallon ku, yana kallon ku da abin da kuke yi.